يا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، أسرع وحث السير جاهدك إنما مسراك هذا ساعة لزمان. هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني، وبناؤها اللبنات من ذهب وأخرى فضة نوعان مختلفان.
ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، ‘yan musulmi a wannan tasha mai albarka, ina muku sallama ta musulunci, ala wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa mai sauraro, ‘yar uwa mai sauraro, ‘yan uwa masu sauraro a wannan tasha mai albarka, a wannan shiri mai albarka, Mabuɗan Alkhairi. A wannan shiri na yau ci gaba ne da shiri da muka fara a baya, Mabuɗan Aljanna. Ko ka san sallaman da na maka mabuɗi ne na samun aljanna? Duba min hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu da al'imamu Muslim ya rawaito a cikin ingantaccen littafin shi. Ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu, awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum? Ce afshu salama bainakum, afshu salama bainakum. Ba za ku taɓa shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku taɓa samun imani ba sai kun ƙaunaci juna. Ba zan nuna muku abin da kuka yi shi za ku ƙaunaci junanku ba? Ce afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama tsakankaninku. Afshu salama bainakum, ma'ana kenan yaɗa sallama shi zai kai mu mu ƙaunaci juna, ƙaunan juna kuma shi zai kai mu ga imani, imani kuma ya linkin mu zuwa ga aljannan Allah bi iznillahi ta'ala. To daga cikin mabuɗai da za mu samu na aljanna bi iznillahi ta'ala, akwai sahabi da ake ce mai Rabi'a ibnu Ka'ab al-Aslami. Mai sauraro, ka riƙe sunan shi, Rabi'a ibnu Ka'ab al-Aslami. Rabi'a ibnu Ka'ab al-Aslami ya kasance yana ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima, yana kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin alwala. To sai wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, tambayi wani abun baka. Sai ce, ya Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil janna, ina roƙonka zama abokinka cikin gidan aljanna. To shin kai ma da gaske kana buƙata ka kasance abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin gidan aljanna? To mu ji mai Rabi'a ibnu Ka'ab al-Aslami yake cewa, as'aluka murafaqataka fil janna, ina roƙonka ka in zama abokinka cikin gidan aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aw ghayra dhalik? To banda wannan kuma ba abin da kake buƙata? Ce huwa dhak, abin da nake so kawai kenan ya Rasulullah. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa'inni ala nafsika bi kathrati sujud. To ka taimake ni akan kanka Ka taimake ni dan ka sadu da ni da yawan sujjada ga Allah. Mana yawan sujjada kenan mabudi ne samun aljanna. Yawan sujjada mabudi ne ka kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin gidan aljanna. Mai sauraro, ka gane wannan? Fa inni ala nafsika bi kathrati sujud. To yanzu wannan hadisin sai mu ɗan shiga mu ji dame dame in na yi zan kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama can cikin gidan aljanna mafi koli. Ga dai abu na farko a nan mun samu me? Mun samu yawaita sujjada ga Allah mai girma ɗaukaka. Ba sujjada ga manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, a'a, sujjada ga Allah. Fa inni ala nafsika bi kathrati sujud liman? Lillahi ta'ala. To daga cikin mabudin da za mu iya samu mu kasance tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin gidan aljanna, mu kasance masu ƙaunan shi. Domin ƙaunan Annabi sallallahu alaihi wasallama ibada ce. In baka son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka da imani. A cikin hadisi muttafaqun alaihi, hadithin Anas ibn Malik, Abu Hamza, khadimi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: La yu'minu ahadukum, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ɗayan mu ba zai taɓa samun imani ba faufau har sai in ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da yanda yake son waladihi, fiye da yake son ɗan shi, namiji ne ko mace, wa walidihi, fiye da yake son iyayen shi, ce wannasi ajma'in, da dukkan mutanen duniya gaba ɗaya. Kaman wa kenan? Kaman habibatihi wa qurrati ainihi wa sahibatihi. To dole sai ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kake son ta. In ma ka aure ta ne, ita matarka ce, to sai ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kake son ta. Kana nema ne, to dole sai ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kake son ta. To idan muka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare ne da wanda yake so. Dan kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka kasance tare da shi. Idan ƴan ƙwallo ne ma kake son su, to wallahi tare da su za a tayar da kai. Allah ya kiyaye mu. Almar'u ma'a man ahabba, anta ma'a man ahbabta, kana tare da wanda kake so. To kaga kenan in kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, alaman san shi kuma shine kasance kana mai biyayya. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to alaman shine muga kana biyayya gare shi. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم fi shay'in farudduhu ila Allah والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. Idan muna so mu kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ƙaunace shi, mu aiki da sunnan shi, da izinin Allah sai kasance tare da shi. Duba min ayan da makaranta a wancan shirin, wa man yuti illaha war rasula, shikenan. Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Duk wanda yake ma Allah biyayya, yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya, to wannan yana tare da annabawan Allah. Su annabawa a ina Allah zai sa su? Kana ganin fi rabadil janna ne, ko fi wasatil janna, ko fi a'lal janna? La shakka fi a'lal janna.
Can koli kolin aljanna. To za kasance tare da annabawa da siddiƙai da shuhada da salihin. Wa hasuna ulaika rafiqa. Ma dalla a ce wa'annan su ne abokan tafiyarka. To kana so ka kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗauki nauyin maraya ko da guda ɗaya ne. Kafilul yatimi lahu aw li ghairihi ana wa huwa fil jannati ka hataini. Kaga ta hanyar tallafawa marayu da izinin Allah sai mu kasance cikin koli koli cikin gidan aljanna. Ina 'yan kasuwa suke? Su duba min hadisin da Imamu Tirmidhi ya rawaito daga Abu Sa'id Al-Khudri, shine Sa'ad ibn Malik ibn Sinan Al-Khudri, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace at-tajiru as-saduqul amin, at-tajiru as-saduqul amin ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada. Rawahu Tirmidhi. Attajiru, attajiri inji Bahaushe, mai tijara, mai safara, ɗan kasuwa. To amma ɗan kasuwan sai aka siffata shi as-saduq, mai yawan gaskiya. Attajiru as-saduq, kaga attajiru mubtada ne, as-saduq na'atul littajir, sifa ne. Al-amin, mai yawan amana. Bayan ya hada da gaskiya ga riƙon amana. Don ka zama ɗan kasuwa mai gaskiya mai amana, abubuwa guda uku kenan. ‘Yan kasuwa mun ji tsoron Allah. To zai kasance natijan thawab ma'an nabiyina was-siddiqina wash-shuhada. Za ka kasance tare da annabawan Allah da siddiƙai da shuhada can ƙoli ƙolin aljanna. To don mu ji tsoron Allah mu kasance masu gaskiya, domin gaskiyar nan ita za ta jawo mana albarka, ita za ta sanya mu mu shiga aljanna da izinin Allah. Albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima. Domin kasance masu gaskiya cikin kasuwancinmu sai mu kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama can cikin aljanna mafi koli. To kaga wannan hadisi na Rabi'a ibn Ka'ab al-Aslami da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce tambayi wani abu, sai yake cewa as'aluka murafaqataka fil janna, as'aluka murafaqataka fil janna. To shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce fa inni ala nafsika bi kathrati sujud. Mana kenan akwai hanyoyi da izinin Allah wanda in mun bi su za mu kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama can cikin aljanna mafi koli. To da fatan Allah mai girma ɗaukaka ya sanya mu a cikin gidan daɗi, Allah mai girma ɗaukaka ya sanya mu cikin gidan aljanna. Addu'a mabuɗi ce ta samun aljanna. Zan karanto wayansu hadisai guda biyu wanda dukkansu kowanne a ciki jigo ne na samun aljanna. Hadithin farko hadithin Abu Huraira radiyallahu anhu marfu'an, ana zuwa gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yace me mastajara abdun minan nari sab'a marratin illa qalatin naru ya rabbi inna abdaka fulanan istajara minni fa ajir. Babu bawan da zai nemi Allah ya tsare shi daga wuta so bakwai. Misali ka ce Allahumma ajirni minan nar, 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 Allahumma ajirni minan nar. To face sai ita wutan ta ce ya Rabb, ya Rabb, ya mahalicina, inna abdaka fulanan, lalle bawanka wane, istajara minni fa ajirhu, ya nemi tsari da gare ni, ya Allah ka tsare shi. To haka nan wala sa'ala abdun aljanna sab'a marratin, babu wani bawa da zai roki Allah aljanna so bakwai, illa qalatil janna, face ita aljannan ta ce ya rabbi inna abdaka fulanan sa'alani, ya Allah Bawanka wane ya roƙe ni ka sanya shi a cikina, to fa adkhilhu aljanna, to ya Allah ka sanya cikina. Wannan hadisi Abu Ya'la ya rawaito shi. Al-Imam al-Munziri a cikin at-Targhib wa tarhib ya ce isnaduhu ala shartihima, isnadin wannan hadisin yana kan sharadin Bukhari da Muslim. Addu'a kawai so bakwai, Allahumma inni as'aluka aljanna, ko ka ce Allahumma inni as'aluka aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin amal. To shikenan kai so bakwai, face aljannan ta ce ya Allah, wane dan wane ya roƙa a sa shi a cikina, ya Allah a sa shi. To sannan kuma ga hadisin Anas ibn Malik, shi kuma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sa'ala Allah aljannata thalatha marratin qalat aljanna. Duk wanda zai roƙi aljanna so uku, so uku kacal, to ita aljannan za ta ce Allahumma adkhilhu aljanna, Allahumma adkhilhu aljanna, ya Allah ka shigar da wannan bawa naka aljanna, so uku kacal. To kaga sai mu ce Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal, Allahumma inna nas'aluka. A cikin hadisin Anas ibn Malik, Abu Hamza khadimi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sa'ala Allah aljannata thalatha marratin qalat aljanna. Duk wanda zai roki Allah aljanna so uku, to ita aljannan za ta ce Allahumma adkhilhu aljanna, ya Allah ka shigar da wannan bawa naka cikin gidan aljanna. Sannan babu mutumin da zai nemi Allah ya tsare shi daga wuta so uku face ita wutan ta ce ya Allah, Allahumma ajirhu minan nar, Allahumma ajirhu minan nar, ya Allah ka tsare wannan bawa naka daga wuta, ya Allah ka tsare wannan bawa daga wuta. Hadithin al-Imam Tirmidhi da al-Imam Nasa'i da Ibn Majah da Hakimun Naisaburi, kuma al-Hakim a cikin Mustadrak ala Sahihain ya ce sahihul isnad, hadithin mai inganci. To babin addu'a babi ne mai amfani sosai. Da wannan muka wuce a cikin siffofin ibadur Rahman. Allah mai girma ɗaukaka ya ce wallazina yaquluna rabbana srif anna azaba jahannam inna azabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Idan ka nemi tsari daga wuta, ma'ana kenan ka samu aljanna da izinin Allah. Allah mai girma ɗaukaka a cikin suratul Baqara da ya haikaito mana addu'o'in muminai da wanda ba muminai ba, ce fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Daga cikin mutane akwai wanda suke cewa rabbana rabbana atina fid dunya, ya Allah ka ba mu abu mai kyau a nan duniya, wa ma lahu fil akhirati min khalaq, a gobe kiyama ba su da rabo. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. اللهم ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. To daga cikin mutane akwai wanda duniya ce damuwarsu, rabbana atina fid dunya, rabbana atina fid dunya, kuɗi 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 ya Allah. Wama lahu fil akhirati min khalaq. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kaga addu'a mai kyau kenan. Da wannan Anas ibn Malik ya ce mafi yawancin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Da wannan in ka je aikin hajji ma, tsakanin rukunul yamani zuwa hajarul aswad me kake maimaita ya alhaj? Rabbana atina fid dunya hasana Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. To da izinin Allah ka samu Allah mai girma ɗaukaka ya ba mutum aljanna. Haƙuri, haƙuri akan musiba da Allah zai jarabta bawan shi, musamman akan ido. Anas ibn Malik ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah mai girma ɗaukaka ya ce idza ibtalaitu abdi bi habibatayhi fa sabara awwadtuhu minhuma aljanna. Idan na jarabta bawana, idza ibtalaitu abdi bi habibatayhi, idan na jarabta bawana da idanuwan shi guda biyu, mana sai mutum ya dawo baya gani. Kaman cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duba min kaman Abu Quhafa, duba min kaman Abu Sufyan, duba min Abdullahi Ibn Umar, duba min Abdullahi ibn Abbas, duba min Jabir ibn Abdullah, duba min Albara ibn Azib, duba min Itban ibn Malik, duba min Ka'ab ibn Malik. Ga sunan dai curi. Musamman ka duba Naktul Himyan fi Nukatil Umyan na Imamu Safadi, ya kawo wanda suke cikin sahabbai, cikin tabi'ai, atba'ut tabi'in, atba atba'i tabi'in, wanda suka makanci. Cikin tabi'ai kaman Qatada bunu Di'ama Sadusi, ana cewa an haife shi makaho. Duba Imam At-Tirmidhi, ya makance ƙarshen rayuwar shi. A wannan lokaci duba min irin su Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, duba min su Keshki, duba min Mufti Al'am na yanzu, Ahli Sheikh, duka makafi ne. Idan mutum ya haƙuri, kai ma yana yawa ka san makafi da yawa, yana ma gidanku akwai makafi ko cikin familinku akwai makafi. To duk wanda ya kasance ya zama makaho amma kuma ya haƙuri, fasabara, Allah ce idza ibtalaitu abdi bi habibataihi, bi habibataihi yani bi ainihi, fasabara, mutum yayi haƙuri akan jarabawan da Allah ya mai, awwattuhu minhum aljanna, sai Allah ya baka aljanna ta dalilin rasa idanuwanka guda biyu. Fayalaha min ghanima, wannan babban ganima ce, babban falala ce, wanda idan mutum ya haƙuri insha Allahu Allah mai girma ɗaukaka sai ya bashi aljanna. Da fatan Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu zuwa ga wayannan mabuɗe na aljanna. Ka duba rukunan musulunci suna shigar da mutum ina? Aljanna, kama a cikin hadisin Mu'adh bin Jabal. To a cikin rukunan musulunci mu ɗauki aikin hajji, tunda mun ɗauki sallah ita kaɗai hanyoyi ne daban-daban daban da suke shigar da mutum aljanna. To aka nan ma aikin hajji. Ma ahalla muhillun qattu illa bushir, wala kabbara mukabbirun qattu illa bushir. Qalu ya Rasulullah bil janna? Qala na'am. Daga lokacin aka fara labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. To shikenan sai amma bishara da mai aljanna. Don kai ƙoƙari kai aikin hajji, aikin hajji karɓaɓɓe, aikin hajjin da ba haɗa shi da wani abu na saɓan Allah ba, shikenan ba shi da sakamako sai me? Sai aljanna. Abu Hurairah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-umratu ila al-umrati kaffaratun lima bainahuma, al-umratu ila al-umrati kaffaratun lima bainahuma, wal hajjul mabruru, wal hajjul mabruru laysa lahu jaza'un illa al-janna. Aikin hajji karɓaɓɓe, aikin hajjin da ba haɗa shi da cuwa-cuwa ba, to ba shi da wani sakamako sai me? Sai aljanna. Kaga kenan talbiyan hanya ce ta shiga aljanna. Aikin hajjin kanshi in ka yi shi akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hanya ce ta shiga aljanna. To da fatan Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu zuwa ga wayannan hanyoyi. Mu dinga roƙon Allah ya ba mu aljanna ko da sau uku ne tak, sai Allah ya ba mu aljanna, ko kuma sau bakwai sai Allah mai girma ɗaukaka ya ba mu aljanna, ko kuma mu kasance cikin wanda in Allah ya jarabta mu ta hanyar rasa ido za mu yi haƙuri sai mu samu aljanna, ko kuma mun tafi aikin hajji mu tabbata mun yi aikin hajjinmu akan sunnar Manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama. To sai mu shiga cikin wal hajjul mabruru laysa lahu jaza'un illa aljanna. Da fatan Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu ga wayannan mabuɗai na aljanna. Allah mai girma ɗaukaka muke roƙo irin addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da as-siddiqatu binti Siddiq, habibatu habibillah: Allahumma inni as'aluka aljannata, Allahumma inni as'aluka aljannata wama qarraba ilayha min qawlin aw amal, wa a'udhu bika minan nari, wa a'udhu bika minan nari wama qarraba ilayha min qawlin aw amal. Mi bi sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan, da izinin Allah daga nan duniya sai ina? Sai aljanna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أركانها أهل القيام مع الصيام وطيب الكلمات والإحسان. للعبد فيها خيمة من لؤلؤ قد جوفت، هي صنعة الرحمن. أنهارها في غير أخدود جرت، سبحان ممسكها عن الفيضان. من تحتهم تجري كما شاءوا مفجرة.